Hello everyone, barkanmu da sake jamewa da ku a cikin ƙayataccen shirinmu na Arewa Gen Z, shiri ɗaya tilo da ya karkata akalarsa akan ci gaban matasa. Ni ce taku ta gargajiya, Maryam Suleiman.
A jama'a masu kallo, barkanmu da sake kasancewa, my Gen Z family da ko ina faɗin arewacin Najeriya. We are back again da wani sabon episode, da wani sababbin guest da kuma sababbin topics. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri an kirkiro shi ne domin celebrating talent na Gen Z da kuma promoting Gen Z daga fannoni daban-daban. Kuma kun sani, every week muna kawo muku sababbin Gen Z, muna tattaunawa da su kuma muna showcasing ɗinsu to the world. Ku biyo mu domin ganin me muke da shi a cikin wannan shirin.
My beautiful outfit is from MLC, Ready to Wear by Aisha. Suna Kano, suna Abuja, they are just a DM away. Suna delivering worldwide. Kun gani dai.
Ba ke kamata ki ce you're beautiful. Tambaya na zaki, "Abba, how do you see this?"
Sai ka faɗa?
Sai in ce, "Okay, it's fine." Then Yeah, actually, it's actually good.
Sai su ma sun sani.
Well, kamar yadda kuka sani masu kallo, the moment muka shigo cikin shirin nan na Arewa Gen Z, muka dan tap tap tap.
It's good.
The next thing is the first thing da muke fara ɗaukowa shine A Gani Na.
Yeah.
A Gani Na segment na jin ra'ayoyi, segment na debate. Kuma a yau maudu'in mu shine, shin da followers a social media da kuma real life friends masu yawa, wanne ka fi so? Maryam, wanne kika fi so?
The real life friends, lot of real life friends. Me zan yi da su? No, no, no.
Okay.
I'll prefer a lot of followers.
Okay.
Ka san me yasa?
Me yasa?
Saboda ni bana son friends da yawa.
Kuna ji ko?
A'a, no, no, no.
Friends ɗin Maryam. Kuna ji?
Akwai difference fa tsakanin ma fa friends.
Okay.
There are people you know, ka gane, sannan kuma akwai friends, ka gane?
Okay. Ya kin ga mostly akwai abin da mutane suke kawai a suke generalizing cewa friends, friends, friends.
Mhm.
Akwai colleagues, akwai acquaintances, akwai schoolmates.
Akwai acquaintance. Mhm.
Dole ka bambanta su da friends.
So kowa friend ɗinka?
Amma ni personally, personally I prefer friends, real life friends.
Kowa friends ɗinka.
No, ba haka ba.
Kowa is your friend.
Ba wai haka ba, but na fi preferring real life friends akan social media friends. Kin gane?
Mm.
Ba don komai ba saboda wannan real life friends ɗin su ne asalin friends ɗinka from day one.
Kowa yana da real life friends.
The real ones.
Ni ma ina da shi da kaji na yi magana.
Let me tell you something.
Ni ma I have them.
Okay.
Amma kuma tara friends da yawa, what for?
Amma ba kya son su, kin fi son su, kin fi son followers.
Me zan yi?
No problem.
Ban ce ba na son su ba.
Your friends, your friends are listening. Suna kallon ki.
No, ai sun sani. I have a very small cycle.
Okay. Okay.
Ba ni da friends da yawa kuma sun san ina son su ai, amma dai followers, it will be better.
So that is why you prefer followers. Well, ta wani fannin kina da point because with followers you can generate money.
Mm. Yeah.
You can, like, in dai kina da followers and they are very active, brands will be coming after you da sauransu sauransu.
Of course.
Amma for real life friends ɗin nan, let me tell you something.
Mm-hmm.
Not everyone da ke following ɗinki is actually a true lover of you.
I know. Na sani ai.
Da yawa za su na following ɗinki ne kawai just to irin, like, they want to see your downfall, you get?
Daman they are just following you. Eh, to kana nufin real life ɗin ma akwai wanda baya so ya ga downfall ɗinka?
Kin gane irin abun? Amma real life friends ba ake comparing loyalty da real life friends da followers ba.
There's nothing like loyalty.
See, wannan
If you are loyal, you are loyal. Whether you are invisible or you are real, if you are loyal, you are loyal.
okay oh. Wannan maudu'in namu ba zai taɓa karewa ba because in muka ci gaba da wannan zaka za mu ta tafiya mai tafiya. Kuma na san yanzu guest ɗinmu na eSpotlight yana jiran mu.
Sosai fa. Ƙwarai.
Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu tsallaka shirin eSpotlight. Kamar da kuka sani, mun sha faɗa muku kuma kun sha gani, every week mukan shigo muku da talented Gen Zs a wannan segment na eSpotlight. Kuma yau ma ba mu kasa a gwiwa, muna tare da one of the hottest cake a Gen Z music industry.
Mm.
Tauraruwan shi tana haskawa, waƙan shi tana trending. Muna tare da Muhammad Kabiru Yusuf aka Classiq Moha. Idan kun ba mu dama, give it up for Classiq Moha.
Mm, you are welcome. Kana lafiya?
Welcome, Classiq Moha.
Lafiya lau wallahi, aiki ya.
Amma gaskiya ciwon nan da ka ɗauko kafin mu fara, gaskiya drop it.
Eh, dole ya mana, ya kamata.
Mhm.
Ai da shi ma ya kamata a ce ya shigo.
Kawai shine magana.
Daga zuwa na ma?
A haba.
Ai ai kana shigo wannan kawai mu ji ka ai an ce a san mutum a san cinikin shi, da kana shigo wannan kawai mu ji ka ɗauka kawai, amma tun da ka zo nan
You're on a hot seat, baka gan ka ce ba? Mm. Mm.
A to,
Kawai ɗan mana dropping ko two
still ka ɗauka.
shikenan, ba damuwa.
lines ne.
Normal dai kafin dai in yi dai sai an ban wani abu, amma dai saboda ku zan muku kyauta.
Mm.
Okay. No problem.
I had a nice dream cewa na ganta ne and I've never seen this girl, babu kamanta ne, she is one of a kind, babu
Kamanta ne.
Babu irin ta ne.
irin ta ne, yeah, my friends and my mom suna yabanta ne. To kun yi an yi na muku
Mm.
Kaga ta fara kanta ya fara girma, ta ɗauka ita kake yi, ba ita ake yi ba.
naku. Gaskiya.
To ya za a yi?
Um, namesake ɗinka Classiq, Classiq Buba, ya ce wai he has been rapping in his mama womb tun wata 9.
Mhm.
So akwai irin mawaƙan dama da suke waƙa a cikin ciki wata 9, kai ma irin shi ne ko?
Ka san normally kowa da irin flow ɗin shi. Ka
Mm.
Eh,
gane? Wani dama yana da abun tun yanayin tasowan shi ma iyayen shi za su ga cewa yes, this guy He really has the talent, ko ba haka ba?
Ko kuma ma ya taso cikin family da ake waƙa
Mm.
Wani ma ya, wani ma ya taso cikin family ɗin da suke waƙa, sincerely speaking, yeah.
already. Mm.
Amma dai mu don normal dai za mu ce irin dai mun dai samu abin dai a sama ne, ko ba haka ba?
An same shi a sama.
Okay, gaskiya ne.
Gaskiya.
That's very, very good.
To amma da aka samo shi a sama aka cafko shi aka sauko da shi.
Hmm?
Ka samu kaman waƙa nawa zuwa yanzu, sannan kuma wani waƙan ka ne like it's the best shi ka fi so?
Waƙan da ni na fi so?
Mm.
Idan zan ce miki gaskiya waƙan da na fi so, kin san kowa yana da spec ɗin shi. Akwai spec ɗinka, akwai listener spec wanda mutane suke so, ko ba haka ba?
Mhm. Wanda mutane suka fi so. To yanzu za ka faɗa min wanda ka fi so, sannan sai ka faɗa min wanda mutane suka fi so. Bayan ka faɗa min guda nawa ne da kai in aka yi compiling gaba ɗaya.
Sosai. Ina jin from my starting zuwa yanzu, ban da dai wasu waƙoƙi da yawa dai, amma waƙa na su kai aƙalla like 20 to 21 haka.
Wow.
Mm.
Hmm.
20 to 21 gaskiya waƙoƙin da na yi su kenan.
Hmm.
Kuma like favorite waƙa na da ni nake so, akwai waƙan da na yi ana kiran shi Sarauniya.
Yi mana ita maji.
Hmm.
Eh, wanda aka ji ina Omalicha, girl will you please be my masoyiya. Every other day you dey bother me na.
Mm.
She dey high me like a sarauniya.
Mm.
Hmm.
Gashi ke ma ki kama da sarauniyan fa.
Ah, gaskiya ne.
Thank you.
Sosai.
Duk wani abu da muke in this life, mukan samu people that maybe suke influencing than what we do.
Yeah.
Sosai.
Ka gane? Kamar yanzu Maryam, okay, I want na ga ta kalle ni.
Ah, idan na kalle ka, to ai sarauniya ce, buga aka ce min sarauniya suna muna da kwarjini, you know.
Ka gane? Okay. Sarauniyar Gen Z, Sarauniyar Gen Z.
Sarauniyar Gen Z.
Okay, ka san muna da akwai mukan samu people that influence us, maybe growing up, akwai wasu maybe artists da suka influence ɗinka har ka kai wannan stage ɗin.
Mm.
Akwai su ko kuma babu su, in akwai su su waye su?
Eh, gaskiya ina da supporters, both friends da kuma wa'inda like kawai dai na same su ne maybe a industry da wasu abubuwa. Gaskiya ina da supporters sosai.
Mm.
Mm.
Kaga towards my friends, akwai friends ina irin wanda muka taso tare da su.
Mm.
Kaga irin su Jabs, su Rayman haka. To irin mun taso tare da su gaskiya irin sun bani support sosai yanda ba ma na tsammani.
Mm.
Among irin manya-manyan musicians wanda suka influencing ɗinka, for example fa.
Influence ina, eh to role models ba,
Like kamar role models haka. Yeah.
Mm.
kaga inda ka gaya gaskiya ina son Classic sosai fa.
Okay.
Mm. Ai gashi
Maybe that's
Kuma like
nan.
why sunan ya ɗan zo ya zama
yau normally dai haka mutane ke cewa normally
Mm.
Okay.
Mm.
kuma something like that. Gaskiya ina son Classic kuma ina son style ɗin shi sosai kuma gaskiya yana bani vibes sosai yanda ya kamata.
Mm.
Mm.
Kuma when it, yeah sosai.
He's a nice musician. Mm.
When it comes to like normal Nigerian music kuma sai gaskiya ina son Davido haka.
Mm.
OBO.
Mm.
Baddest normal na sosai ina son Davido.
OO.
So gaskiya
Yeah.
Mm.
I like that kind of lifestyle da kuma like yanayin da suke, especially kaga Davido is the kind of person that is very consistent.
Sosai.
Ka gane akwai
Yeah, it's consistent.
Mm.
consistency to wannan ina son pattern ɗin shi.
Mm.
In this music industry, akan ce akan samu issues, controversies, beefs da sauransu.
Normal.
Akwai wani artist da kake da beef da shi?
Kai gaskiya bana da matsala da kowa.
Akwai wanda kake tunanin za ka samu beef da shi nan gaba?
Gaskiya ba, ai ba wanda yake son matsala ai.
To in wani yana da beef da kai fa?
Mm.
Na yafe mai ma.
Kai in advance
In
But ka san
ba ma sai ka sani ba.
advance ba ma sai na sani ba.
mostly wannan beef din yakan dan like there is a reason the artist ke create wannan beef din. Ka gane irin abin da nake nufi, just to
Mm.
Yes, normal.
irin to trend more.
Akwai kalan beef ɗin da okay ko da ka samu trend ɗin definitely audience ɗinka zai iya affecting ɗin particular music lifestyle ɗinka.
Yeah, yeah, yeah.
Kai kanka ba za ka sani ba. Kai dai ka samu trend ɗin amma music ɗinka on its own za ka ga mene ta wurin fan base ɗinka ka zo ka
Yeah.
Mm.
samu wani matsala. So gaskiya bana tunanin like I want to create something like that amma in samu beef da wani talk less of wai ko saboda trend ko wani abu a'a.
Mm.
Wanda ma like Allah ya baka dai alhamdulillah shi ma.
Mm, that's right.
Masha Allah, masha Allah. Kafin ka tafi, ka yi kwalliya hakan nan.
Gaskiya sosai.
In za ka fita daga gida, menene abu guda ɗaya da ba za ka iya fita babu shi ba?
Gaskiya ina son fita da glasses ina.
Gashi nan ai mun gani.
Uh-huh.
This one is to hide your
Sai mene kuma?
Ina son fita da glasses ina kuma
eyes.
Then
gaskiya bana yawo ba earpiece ina.
Kaga wannan,
saboda kowane lokaci saboda in case of flows ko wani abu ya zo
Yauwa gaskiya ina fita da earpiece ina sosai sosai.
yeah.
So we don't have much time. I will go in 2 seconds kaɗan mana dropping freestyle for Arewa Gen Z.
For Arewa Gen Z
Yeah.
Yes. In 5 seconds, back time.
in just 5 seconds.
Yes, your time starts now.
Mm-hmm.
Eat.
One.
Oya, oya.
Rapping zan yi ko singing ko kowanne?
Anyone, anyone, just for Arewa Gen Z.
To Arewa Gen Z ina godiya, na gode sosai Arewa 24 da kowa da kowansu.
Mu ma muna godiya.
So thank you. Mun gode. I will wish you all the best, Classic Moha.
Mm.
We pray Allah ya sa mu samu dinga ci gaba da jin more hits that will follow
A gaskiya na gode. A insha Allahu
Insha Allah.
after this one. I wish you all the best.
ina ma da unreleased suna nan Allah ya yarda za mu sake su.
Muna jiran su a saka
Allah ya na
Okay, okay.
mana su.
gode sosai.
To masu kallo, Classic Moha kenan, da fatan Gen Zs out there da suke kallon mu wanda suke so su fara waƙa ko kuma wanda suke waƙa.
Thank you.
Kun ga he is shy amma ya cire shyness ɗin nan and then he is chasing his dreams now.
Sosai.
So kuma da kuke gida kuke kallon mu, you can do it. If Classic Moha can do it, kuma you can do it. Bari mu je mu dan huta. Idan muka dawo we still have a lot more to give. Ku jira mu.
To barkanmu da dawowa. Kamar yadda Abba ya faɗa, we have a lot more in store for you.
Yanzu a segment ɗinmu na Make a Difference, kamar yadda kuka sani, wannan segment ne da muke zuwa da Gen Zs wanda suka fita suke yada baiwa da making us proud ta ko'ina. A halin yanzu za mu karbi bakuncin Abubakar Yusuf Tudun Wada. He's a young politician, state ambassador ne, ya yi contesting a House of Rep, abubuwa dai da yawa. Idan ya shigo za mu ji daga bakinsa. In short, za mu iya cewa maybe he's a young Odogwu, amma idan ya shigo za mu ji. Idan kun bani dama, Abubakar, barkanka da shigowa. Ka yi contesting a House of Rep har sau biyu kuma baka yi nasara ba. Menene motivating ɗinka kai pursuing wannan inda kai contesting, sannan kuma da ka faɗi na farkon nan baka haƙura ba, you still went for the second one?
So alhamdulillah, ita siyasa ko da yaushe kamar university ce. Idan ka shiga akwai gradual process, wato in ka taho akwai inda za ka je daga nan ka karasa wani guri.
Tabbas.
Muna da waɗanda muke kallo a matsayinsu kamar role models ɗinmu. Muna bibiyar tarihinsu da yadda suka fara. Idan za ki duba za ki gani mun yi mutane da dama waɗanda suka ba wa mata gudunmuwa a ƙasa, suka kawo ci gaba a ƙarancin shekaru. Amma yanzu siyasar Najeriya ta juya wani fasali na daban wanda dole you have to get the experience first. In ka shigo you have to learn, sannan kuma ka ƙara gane ma me system ɗin.
Talking about matashi zai fito siyasa a ƙasar nan da muke ciki ta Najeriya, kowa ya san idan aka ce batun siyasa abu ne mai matuƙar wahala. Duba kamar misali a ce a koma kan fannin campaign. Shin lokacin da ka tsaya takarar nasu biyu, wasu challenges, ƙalubale ka samu a wurin campaign, kuma ta yaya ka iya shawo kansu gaba ki?
To gaskiya labari ne wanda kusan ni ina zama a ɗaki ma in yi kuka ina yi.
Da girman ka?
Tabbas.
Haba, Excellence.
Saboda ka san yadda siyasar Najeriya take. Idan ka fito kana matashi ana buƙata a san waye babanka. Kaga wannan kalmar?
Wa ya tsaya ma?
Haka 'yan siyasa ba kafin ma wanda ya tsaya ma dan wane ne. Sannan in ba dan wane ne ba, wani irin resources yake da su? Kana buƙatar a ƙasa kamar Najeriya in mutum zai sai nomination form na House of Rep yana buƙatar 20 million naira. State Assembly yana buƙatar 5 million naira. To idan ka duba za ka gani matashi nawa ne zai shiga primaries? Ga maganar delegate, wayannan delegate ɗin da kake gani da tijai ne, kana da wajen kusan guda 50 ko 70, ba wanda za ka je ka kai wa naira miliyan 1 sai sama da haka.
Sosai.
So processing is very deep, ba wanda wani abu.
Yanzu abin ya zama ya yi wahala.
So yanzu dai a Najeriya sai ka kai shekara 50, 40
Sannan ma za ka ɗauki matakin ma farawa.
da za ka You know.
To kaga duba da irin wa'annan challenges da aka samu, idan Allah ya yi kuma aka samu wannan position din da ake nema, da insha Allah za a samu, wasu irin muhimman abubuwa za ka fara dubawa, ka fara kawo gyara ko kuma ka yi developing?
Insha Allah.
Ba ni kaman guda biyu.
To gaskiya a matsayina na matashi ba abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya irin yanayin da matasa suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Saboda ya yi destabilizing sectors in ci gaban matasa da dama. Aikin nema in ka samu kana shaye-shaye, me za ka iya achieving a goal ɗinka?
Gaskiya.
So ba shaye-shaye ba za ka ɗauke shi gaba ɗaya ba. Amma ina da tunanin yadda zan kawo policies wanda rehabilitation centers inda muke da su a Najeriya za su dawo cooperating. Ma'ana cooperating ba wai sai ɗan mai kuɗi ba. A Aminu Kano muna da rehabilitation center, amma an kai ba dan mai kuɗi ba ne, you cannot go to that. So under wannan sector din ina so in ga na ba da gudunmuwar da matasa za su samu aikin yi, a ga cewa an tallafa rayuwar matasa.
A matsayinka na matashi, a halin da muke ciki yanzu, kamar yadda ka faɗa, not too young to run ɗin nan, kowa ya san da shi, kuma matasa suna ƙoƙarin engaging kansu a cikin siyasa. To amma ta wani fannin sai ake ganin wasu matasan idan suka samu wannan daman, abubuwan da suke yi sai suke nuna kamar cewa ma to ma ba sa yin kamanta adalci. Abin da nake so in ce maka kenan, akwai su da yawa wanda zaka ga ƙaramin power in suka samu sai kaga they are misusing it, sai kaga suna irin, ka gane abin da nake nufi? To hakan sai ya fara ba wasu tsoro cewa to wai a matasan kenan da muke ta so su zo su zama sun shiga wannan gurin sun samu kujerun nan.
Na gane.
Shin a ganin ka wani irin role ya kamata a ce matasa suna playing a cikin wannan fagen siyasa na ƙasar nan gaba?
So kamar sectors in matasa, I normally say this, matasa are divided into three. Akwai matasan da they are well experienced, knowledgeable, Ba su da wannan damar, kamar abin da zaka ji ana cewa capacity, they have the capacity. Akwai matashin da yana bacci ne saboda he has a godfather ko yana da wani influence na kuɗi, za a ɗauko shi a bashi power. Amma akwai likes of matasan da suka shiga cikin siyasa, they have contributed. Amma the only issue is, ni lokacin da nake takara na zauna da kusan duk godfathers da muke da su a Kano. I went to them, har waɗanda suke waje gari irin su Sule Lamido, duk gasu nan, I met them. But the only issue is, in ba su suka raise ɗinka a siyasa ba, is hardly for them to promote you.
Mun ji yadda kake ta fama da irin wani abu a matsayinka na matashi. Me kake ganin shine matsalar da ya sa matasa ba a basu wannan dama suna contesting, sannan har su kai ga masu ci a basu wannan kujeru na siyasa, despite zaka ga matasa yanzu muna da yawa sosai, akwai wannan laji wannan din namu, sannan kuma muna da potentials din, in karatu ne, in gogewan ne, akwai ire-iren ku da sauransu. Me kake ganin yana hanawa muna kaiwa wannan wajen?
To, akwai wani problem na matasa. Kamar matashi, takarata ta farko na shigo jam'iyya ne lokacin zaɓe. Kawai lokacin siyasa ya zo, kawai bari in shiga jam'iyya in yi takara. Sannan kafin in yi takara, me wa community dina? Wani irin engagement kake a cikin community ɗinka? A shin kana taimakawa yara ne? Ko da ba da kuɗi ba, akwai engagement ɗin da za ka yi. Ba wai kawai ka tashi daga bacci ba, ai kawai ai wane ya tsaya takara, ni ma bari in tsaya.
Ka san ɗazu ka yi magana akan abin da za ka yi idan misali yau Allah ya baka dama ka zama maybe member na House of Reps, wannan rehabilitation centers da sauransu wanda kai bayani ko wanda it's a very good idea, saboda muna buƙatan wannan guraren sosai, saboda yadda shaye-shaye zama ruwan dare a jikin matasan mu yanzu. Amma to kina about wannan godfatherism da kake magana, na lura cewa wannan godfatherism din kamar shine number one obstacle da yake hana matasa kaiwa wannan space din, tunda ka ce a cikin majalisa ma kafin kai raising motion sai kana da godfather, wanda ya kamata a ce raising motion ya zama very open to duk wani wanda ya zo gurin, da electing din shi aka yi zo gurin, right?
sosai
Sannan kaga ta fannin wanda zai tsaya maka ma ka zama takara. So ta yaya kake tunanin za a iya magance wannan godfatherism din har ya zama na cewa matasan nan wanda ke da potential din, ko da bai da godfather, ko da bai da komai, har ya samu ya kai wannan matakin da
To, the only issue gaskiya, su wa'annan godfathers din yanzu ba mu da power da za mu iya faɗa da su. But the only issue shine ya kamata su yi notifying wani abu. Yanzu ina da friend a kudu, is a deputy speaker at 25 years old. Sanda muka yi convergence na Yiaga Africa, an tara 'yan takarkaru from 19 northern state, sun kai wajen mutum 350. Amma a arewa mutum huɗu ne suka ci zaɓe, a kudu wajen mutum 46 ne suka ci zaɓe, ƙasa da shekara 30 shekarunsu. Kaga su a can an yi supporting ɗinsu. Mu a nan yawanci matasan ma za su yi takara sai dai a ƙananan jam'iyyu, kafin ka ga mutum ya shiga babbar jam'iyya ya takara. So godfathers ɗin nan su ya kamata su ji tsoron Allah. They are at their 70s, they know one definitely akwai dai ɗin da za su zo ba sa fawa, sun tsufa.
Your Excellency, duba da yanayin lokaci, na san Maryam tana da tambaya da za ta maka, amma abu guda ɗaya.
To Allah ya sa su ji roƙon namu. Tabbas,
Shin yanzu inda kai takara guda biyun nan, ka yi give up kenan ko never give up?
Ban yi give up ba. Ni ina da vision ɗin zama shugaban ƙasar Najeriya 2035.
Insha Allah.
Insha Allah rabbi, kuma we are still moving on the strike. In Allah ya da, we continue pushing in Allah ya yarda.
Kwarai da gaske.
Insha Allah rabbi.
Abubakar, a gurguje zan so ka ba ma matasa shawara, musamman matasan da ake amfani da su when it comes to election, wanda ake ba su kayan maye, ka gane, da sauransu, domin su tada hankalin al'umma, a zubar da jini da sauransu. Matasa ne yan uwanmu, za mu fi buƙatar su in the positive side, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da Allah ina so ka dan ba su shawara ɗaya zuwa biyu.
To, kullum muna gaya matasan nan, duk mutumin da yake ƙaunar ka zai iya haɗa ka abu da ɗansa in abu ne mai kyau. Bayan da za a yi mutum ya baka barandami ko wuƙa ya ce ka je kai abu, amma ɗansa yana UK yana karatu, ko yana Ingila, ko yana, sorry, yana US ko wani guri yana karatu.
In ma yana kasan, yana cikin gida.
So in ma yana ƙasa, yana cikin gida. Sannan in ka je ka sari wani, mu ɗauka daga fannin musulunci, duk wanda ka je ka illatar baka bai zama lallai ka ƙara haɗuwa da shi ba. Taron siyasa ne, ka caka wani wuƙa, ka kashe wannan, ka yi waye, duk wannan nauyin yana kanka. So ya kamata kowa ya zama yana kan wani strategy da yake ƙoƙarin rufa kansa asiri.
Excellency, duba da yanayin lokaci.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Mun gode da kasancewa tare da
Inda ake so a je ɗin nan za a je insha Allah.
Insha Allah rabbi.
Gwamna za a zama har
Amma Allah in ka zama shugaban ƙasar nan
In Allah.
shugaban ƙasa ma.
kar ka manta da ni, amma ka manta da wannan gani.
Ba komai, inda zai yi aikin da ake so ba damuwa.
Eh, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Thank you very much. Mun gode sosai.
To Gen Zs, kun ji yadda ta kasance tare da Abubakar.
Yusuf, da fatan an samu karuwa mai girma, an kuma ilmantu da wannan tattaunawa. Abinda kawai ake buƙata jajirce, wannan shine kawai abin da ake buƙata. Za mu je mu dan huta, da fatan ba za ku je ko ina ba. Muna dawowa, inda da zarar mun dawo kun san inda za mu je. Jirgin mu zai daga Afirka domin mu zagaya in 60 seconds. A jira mu.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu je break, kun ga tattaunawa da muka yi da wannan Young Excellency din. Ya yi takara so ɗaya, ya ƙara yi, kuma ya ce bai give up ba. Wata rana ma yana kallon kanshi a villa ne. Well, an ce if you want to dream,
Insha Allah. Dream big sosai.
Amma na fara tunanin siyan form.
A ba Ba wani form da zaka siya.
Sai dai ban san wani position. Wait now. Sai dai ban san wani position zan yi takara ba.
Ba ban yarda ba.
Ina
Abban aka baka, you go for presidency.
No, ina tunanin contesting for ambassadorship.
Where you get the money and fly away.
Well, mama contesting for ambassadorship. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu tsallaka zuwa ga segment mu na gaba, wato Africa in 60 Seconds. Kamar yadda kuka sani, in muka je Africa in 60 Seconds, muka dan zagaya mu ga achievement in Gen Zs around Africa da kuma abubuwan da suke yi da kuma nasarar da suka sassamu. Idan kun shirya ba tare da bata lokaci ba, ni kaɗai zan tafi, mana ta biyo mu a baya.
Matashi mai suna Ali Jibrin Namanjo, wanda ake wa lakabi da Namenj, shahararren mawaƙin Afrobeat ne. Namenj ya taso da sha'awar kiɗa, sauraron waƙoƙin mawaƙa kamar su Westlife, Celine Dion da Ɗan Maraya Jos. Matashin ya fara kiɗa ne tun shekara ta 2012, inda a shekara ta 2015 ya yi kofan waƙar Adekunle Gold, wato Oriente, da yaren Hausa, wanda hakan ya ja hankulan mutane a shafukan sada zumunta. Namenj ya shiga cikin gasar record label na Empower Africa, kuma Mr. Eazi, wanda shine mai kamfanin, ya zaɓe shi ya jagoranci zuri'ar mawaƙan Arewa. Namenj ya samu lambobin yabo daban-daban da kuma karramawa don waƙarsa mai ban nishaɗi da kuma taɓa zuciyar masoya. Matashin ya yi karatunsa ne a National Open University of Nigeria, Kano Study Center. Wasu daga cikin waƙoƙin Namenj sun haɗar da Dama, Wata Rana, Matar Oga, Baby Nagode, Fatana da dai sauransu. Nasiba Babale mawaƙiyar baka ce mai kula da adabi wanda aka fi sani da Literary Administrator da Turanci. Ƙwararriya likita ce, wato Medical Laboratory Scientist with the Department of Chemical Pathology and Immunology a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Ita memba ce a ƙungiyar marubuta ta Najeriya reshen jihar Kano, wato Association of Nigerian Authors, sannan sakatariya ce a ƙungiyar Poetic Wednesday Initiative. Matashiyar wacce haifaffiyar Kano ce ta kasance mai gabatar da gasar Glassdoor Initiative Poetically Written Prose Contest na shekarar 2019 da kuma shekarar 2020. Ta kasance ɗaya daga cikin alƙalan kyautar waƙar baka ta ɗaliban Najeriya a shekarar 2020 wanda mawaƙan baka a Najeriya ne suka shirya. Kuma co-organizer ce, wato mai ba da taimako na haɗin gwiwar TEDx Aminu Kano Way. Nasiba, wacce ta kammala karatun digiri ɗinta a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, tana son ƙirƙire-ƙirƙire da kuma fasaha, sannan kuma marubuciya ce a Konya Shams Romi. Memba ce a Ebedi International Writer Residency Isenyi. Cikin waƙoƙin baka da ta rera sun haɗar da Reminiscence, Somewhere on the Road to Kano, What Grief Does to You.
To barkanmu da dawowa daga Africa in 60 Seconds, kuma tafiya namu ta zaga ta zaga ta zagayo.
Kaga ka tafi ka bar ni ka sa na tafi na tafi da gudu.
Eh, ni kaɗai tafi?
I'm even tasty.
Okay. Well, kamar da kuka gani, Gen Zs that are making a difference a wannan sati na African 60 Seconds, one of them is Namenj. Kowa ya san Namenj, one of the finest singers da muke da shi a arewacin Najeriya nan.
Finest.
Yes, the finest. When it comes to lyrics, when it comes to sounds.
Na barka da wannan. Okay.
Yawwa, abin da nake nufi kenan.
Ka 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 fara gyarawa.
No, that's it. I actually finest.
Yeah, he is. He is fine. But in ma mun je ga looks, he's fine.
Okay. Fine from my own perspective, fine from your perspective. Anyhow, anyhow you go. And then,
Don son kai sai ka fara da namiji. But ni kafin na gan shi na ga Nasiba.
saboda shi ne a farko. Okay. To.
Yeah.
Well, what's the next thing we have?
That one thing. Kai ka san it's my favorite segment.
I know, I know, I know.
That one thing. Segment ɗinmu na yau shine ƙasa guda ɗaya da kake so ka je. To yanzu bari mu ji daga gare ku. Wane ne wannan ƙasar guda ɗaya da kike son zuwa ko kake son zuwa?
Saudi Arabia.
Na son je Dubai.
Saudi Arabia.
Dubai.
Saudiya nake son je, shine babban burina.
Gaskiya ni ƙasar da na fi so na je a yanzu America ce, saboda akwai burika na da nake son cikawa.
To, mun ji wasu daga cikin Gen Zs guraren da suke son zuwa. Akwai wacce take son zuwa Dubai, maybe yar kasuwa ce mai son zuwa Dubai ɗin nan.
Maybe kuma she just want to chill.
Maybe kuma she just want to chill. Sannan kuma akwai masu zuwa yin ibada Saudi Arabia.
Then
Well, ƙasa ce mai kyau ƙwarai da gaske.
Baki tambaye su ba ko ibada suke so su je? Kin ce za su je Saudi, kin ce
A'a, to normally ka san ƙasa ce just like every other, amma in ka ji mutum ya ce maka yana so ya je, yawanci bai wuce wannan states ɗin guda biyu.
Madam, wani country ne, what is that country that you would love to visit?
Eh to, yanzu dai kafin na faɗa, ka ɗan bani wani abin in ɗan yi stopping by a Maldives na ɗan huta tukunna. In na regaining energy ɗina sai na zo na faɗa maka.
In ki regain energy ɗin, sai ki dawo Najeriya daga Maldives, saboda dama one country aka ce, yawwa, ai ƙasa ɗaya aka ce.
A'a, ba wannan magana, wucewa zan yi. To, kai kuma fa? Zimbabwe?
Uh-uh.
Uganda?
Afghanistan. That country that I would love to go shine El Dorado, the city of gold. Kin san El Dorado?
Kai.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan sati na Arewa Gen Z, kuma da fatan maudu'an da muka tattauna kuma guests ɗin da muka kawo, musamman Classiq Moha, one of the finest musicians da muke da su a arewacin Najeriya, da wannan young excellency ɗin, da fatan za su yi inspiring ɗinku kuma su yi motivating ɗinku domin kuma ku fito ku nuna mana me kuke da shi.
Arewa 24 on demand tana nan a manhajar nan, tana nan, sannan kuma YouTube ma muna nan, a za ku iya kallon shirye-shiryenmu bayan shirin Arewa Gen Z duka, da wanda suka wuce da na yanzu ma, you can watch all of it. Gen Zs, peace out. Bye.